Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin wannan cibiya ta da ake gudanar da aikin gina madatsar ruwa ta Barrage de Kandaji a cikin wannan wuri da ake ce Madesa, wanda yake kudancin garin Ayorou, wanda shi kuma yana da nisan kilomita 187 wato a arewacin birnin Yamai. A yau shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum zai ziyarci wannan wuri domin ƙaddamar da aikin gina wurin samar da wutar lantarki wanda yake mai ƙarfin gigawatt 629 a kowace shekara. Kuma wutar da za a samar tana da ƙarfin megawatt 130 wadda za a sha. Za a kafa gimshiƙai wajen wato kusan 526 daga nan zuwa birnin Yamai. Hakan za a taimaka ƙwaran gaske domin rage raɗaɗin matsalar wutar lantarki da ake fama da ita, ganin cewa kashi 19 cikin 100 ne kawai na wutar lantarkin da muke samu daga ƙasa makwabciya tarayyar Najeriya. To idan wannan wuta ta samu, za a magance kashi 55 cikin 100 na wutar lantarkin da ake samu a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kenan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin alfanu ba ne za a samu a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar sakamakon wannan gagarumin aikin da za a yi. Kamar yadda muka sha kwatanta muku, wannan cibiya ita nan ne za a gina ta kamar yadda kuke gani, inda ruwa suka tahi. To wannan wuri shekara 2 aka yi ana gudanar da shi, aka yi kankare kamar yadda muka kwatanta muku tun jiya. To sa'an nan wannan wuri shi ma haka za a kwashe shekaru 2 ana gudanar da aiki tantagarye shi domin wato a yi wannan wurin da za a kafa cibiyar ita kan kanta. Gini ne za a yi wanda ta ƙarƙashin shi ruwa za su biyowa. Ƙarhin ruwa a cikin saƙon guda wato ya kai metir kib 120 a kowane saƙon guda, wanda hakan za a sanadiyar a samu wato wutar lantarki wadda yake mai ƙarfin gaske sosai, wadda za ta magance matsala ko kuma raɗaɗi na ƙarancin wutar lantarki. Kuma wannan wutar lantarki da za a samu daga wannan barrage ko kuma ce madatsa ko kuma dam na Kandaji za ta taimaka ƙwaran gaske wajen ci gaban wutar lantarki, za ta tallafa ma waccan cibiyar wutar lantarki ta Gorou Banda da ake da ita. Idan aka dibi alfanu ko kuma ci gaban da za a samu sakamakon ita wannan wutar lantarki da za a samu, shine ta fannoni daban-daban. Za a samar da ayyukan yi ga matasa, za a samar da wato bunƙasuwar ci gaban ilimi, za a wato samu wuri wanda za a gudanar da noman rani kusan eka 45,000 waɗanda za a amfani da su a dalilin ita wannan madatsa ta Kandaji. Kenan ita wannan madatsa ta Kandaji alheri iri-iri kala-kala ke tattare da ita. A yi noman rani wanda hakan za a taimaka wajen magance karanci ko kuma matsala abinci a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Sa'an nan kuma idan wannan wuta ta samu, ci gaba ne sosai za a samu a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, saboda ayyuka da dama za su bunƙasuwa, fannin kiwon lahiya, tattalin arziki, ayyukan yi, kuma sa'an nan matasa su ma za su unhana sosai irin yadda ya kamata, kasuwanci za ya bunƙasa. To dalilin haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum za ya zo a cikin wannan wuri a ƙaddamar da aikin gina wannan ita madatsa kamar yadda kuke gani. Alhamdulillahi, sai mu ce Allah ya ba mu sa'a kuma ya taimaka mana. Gashi nan kamar yadda kuke gani, komi ya kankama tsaf, ya tafi irin yadda ya kamata. Abubuwa ga sunan an shirya komi, an shirya komi tsaf daidai. Kuma a wannan wuri idan shugaban ƙasa zo kuma zai ziyarci ayyuka daban-daban, wanda yau a zancen nan da ake an kai kashi 25 cikin 100 na ayyukan. Kuma ana kyautata zaton shi wannan aiki na gina madatsar ruwa ta Kandaji za ya ƙare a cikin shekara ta 2025. Kenan alhamdulillahi, wannan aiki mafi girma kamar yadda muka sha gaya muku, kuma mafi daɗewa, mai mahimmancin gaske sosai, wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, wannan shine zuwan shi na biyu. A shekarar wadda ta gabata daman shugaban ƙasa ya taɓa zauwa ya gani da idon shi inda aka ini, inda aka kwana. Kuma yanzu za ya zauwa, alhamdulillah, ayyuka sun ci gaba, za ya ƙaddamar da aikin wato gina ita wannan cibiya ta samar da wutar lantarki. Shi wannan aiki gaba ɗaya na gina madatsar ruwa ta Kandaji zai ci kuɗi, zunzurutun kuɗi, wuri na gugar wuri har miliyan 740,000. Kenan ba ƙaramin aiki ba ne Kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne za a samu a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sai mu ce Allah ya ba mu sa'a, ya kama mana kuma ya taimaka mana. Nijar ta kama hanyar ci gaba mai ɗaurewa. Hakan shi zai ba da damar Nijar ƙasar mu ta bunƙasa, kuma ƙasar mu ta ƙara samun abubuwa iri daban-daban. Idan aka samu wutar lantarki, to komi za ya tahiya, abubuwa da yawa ne za su samuwa, ayyuka da yawa ne za su buɗuwa, fannoni da yawa ne za su kyautata a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Allah ka shugaban ƙasa lahiya, ya ba mu sa'a, kuma ku biyo mu sannu a hankali, za ku ganin yadda al'amura za su kasancewa a cikin wannan wuri da za.